Masu saurare, barkanmu da warhaka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar ministan harkokin wajen Iran Hussein Amir Abdollahian ya gargaɗin cewa ƙasarsa za ta mai da mummunan martani cikin gaggawa idan Isra'ila ta yi abin da ya saɓa wa muradinta. Akalla mutane tara da suka hada da yara ƙanana sun rasa rayukansu a Rafa da ke kudancin zirin Gaza yayin da jiragen Isra'ila da tankunan yaƙi suka yi lugudan wuta a sassa daban-daban cikin dare. Sannan za ku ji cewa rikici ya sake ɓallewa tsakanin sojojin gwamnatin Myanmar da 'yan tawaye a kusa da iyakar Thailand mako guda bayan lafawar tashe-tashen hankula. Hukumar Lafiya ta Birtaniya NHS ta ce cutar shawara wato jaundice cuta ce da ake samunta tsakanin jarirai 6 cikin 10 har da waɗanda aka haife su ba su kai lokacin haihuwa ba. Likitoci sun bayyana alamomin kamuwa da cutar.
Alamunta shine a ga idon yaro ya yi kore ko jikin yaro ya yi yalo. Takan fara fitowa ne daga fuska, daga ƙwayar ido, a ga ta yi ruwan ɗorawa ko ruwan kwai ko yalo.
To za ku ji ƙarin bayani a filinmu na lafiya zinariya bayan labarin duniya. Sunana Zulaiha Abubakar. Mutane tara da suka hada da akalla yara ƙanana sun rasa rayukansu a Rafa da ke kudancin zirin Gaza yayin da jiragen Isra'ila da tankunan yaƙi suka yi lugudan wuta a sassa daban-daban cikin dare. Kafofin yada labaran Falasɗinawa da jami'an ma'aikatar lafiya ta Hamas sun ce an samu asarar rayuka a lokacin da wani harin da Isra'ila ta kai wa wato ta kai kan wasu gidaje da kuma shingen da al'umma suka fake. Shafukan sada zumunta da dama sun nuna hotunan gawarwakin da aka lulluɓe waɗanda jama'a suka ɗauka a yayin harin. Har ila yau an ce har-haren jiragen sun lalata gidaje aƙalla biyar a sansanin 'yan gudun hijira a Al-Nusairat da ke tsakiyar Gaza. Ministan harkokin wajen Iran Hussein Amir Abdollahian ya gargaɗin cewa ƙasarsa za ta mayar da mummunan martani cikin gaggawa idan Isra'ila ta yi abin da ya saɓa wa muradinta. Ya wannan tsokaci ne a kafar yada labarai ta NBC ta Amurka ƙasa da kwana guda bayan wani harin da ake kyautata zaton jiragen yaƙin Isra'ila ne suka kai yankin Isfahan da ke tsakiyar ƙasar Iran.
Israel's limited strike, which it hasn't officially acknowledged.
Wakiliyar BBC ita ce takaitaccen harin Isra'ila wanda bata ɗauki alhaki ba a hukumance har yanzu ya ba Iran damar sassautawa kafin ɗaukar mataki. Martanin da Tehran ta yi a ranar Juma'a wanda ta yi watsi da al'amuran da suka faru a safiyar Juma'ar ya nuna alamun za a iya samun kwanciyar hankali tsakanin ɓangarorin biyu da suke rikici. Gamayyar ƙungiyoyi masu goyon bayan Iran a Iraki ta ce mambobinta da dama sun jikkata sakamakon harin da aka kai sansaninta da bama-bamai. Hotunan bidiyo a intanet sun nuna tashin wata mummunan gobara a yankin da ke makotaka da Iskandariya. Majiyoyin tsaron Iraki sun bayyana lamarin a matsayin wani harin bam da ya ritsa da makamai da motoci yayin da ake ci gaba da laliban waɗanda suka samu muggan raunuka. A baya-bayan nan ƙungiyar dakarun sa kai ta kai wa jami'an Amurka hari. Sai dai cibiyar tsaro ta Pentagon ta ce ba ta da hannu a harin kuma har zuwa wannan lokaci babu wanda ya ɗauki alhakin ƙaddamar da shi. Labaran duniya na zuwa muku daga sashen Hausa na BBC. Rikici ya sake ɓallewa tsakanin sojojin gwamnatin Myanmar da 'yan tawaye a kusa da iyakar Thailand mako guda bayan lafawar tashe-tashen hankula. Kakakin ƙungiyar Karen ya bayyana cewar yanzu haka ana gwabza fada a Muwaddi, batun da rundunar sojin ƙasar ta tabbatar. Yaƙin karɓe ikon Muwaddin, yankin da ya kasance cibiyar hada-hadar kasuwanci, ya samo asali ne a makon da ya gabata bayan 'yan tawaye sun karɓe ikon garin lokacin da suka kora sojoji zuwa wata gada da ke kan iyaka. Babban jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya ta gargaɗin wa kwamitin sulhu cewa akwai yiwuwar buɗe wani sabon babi a yaƙin basasar da ke faruwa a Sudan, wanda aka kwashe shekara guda ana yi a yammacin ƙasar.
Rosemary DiCarlo, the UN Under-Secretary General overseeing peace building.
Wakilin BBC ya ce Rosemary DiCarlo, wadda ke sa ido a kan samar da zaman lafiya, ta ce dukkan sojin Sudan da dakarun RSF na shirin faɗaɗa yanki wato yaƙi a yankin Darfur.
Ta ce nan ba da jimawa ba ƙungiyar RSF za ta iya kai hari garin El Fasher, wanda al'ummarsa ke dab da fadawa cikin yunwa. Garin na da mutane kusan 800,000, yawancinsu kuma sun yi gudun hijira ne daga wasu yankunan Sudan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta kiyasta cewa kusan mutane miliyan 25, rabin al'ummar Sudan, na tsananin buƙatar agaji a yanzu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai fagen rahotanni. Wata babbar jami'a, Rosemary DiCarlo, ta gargaɗi kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa akwai yiwuwar yaƙin Sudan zai faɗaɗa zuwa yammacin ƙasar. Ta ce an riga an fara kai hare-hare a wasu ƙauyuka da ke wato yankin wato da ke kusa da yankin Darfur akan El Fasher. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Sakatariyar harkokin cikin gidan Majalisar Ɗinkin Duniya Rosemary DiCarlo ta shaida wa kwamitin tsaron cewa sojin Sudan da mayaƙan RSF duk sun shirya fara yaƙi a yankin Darfur. Ta ce alamun sun nuna mayaƙan RSF na shirin kai hari a garin El Fasher, inda yanzu haka ake hasashen barkewar yunwa.
On April 13, following weeks of rising tensions and airstrikes and almost one year to the day,
Ta ce a ranar 13 ga watan Afrilu, bayan shafe makonni ana zaman fargaba da hare-hare ta sama, kuma ana dab da cika shekara ɗaya da fara wannan yaƙi, ƙungiyoyi masu alaƙa da mayaƙan RSF sun kai hari tare da ƙona ƙauyuka a yankin El Fasher. Tun daga lokacin ana ci gaba da samun rahoton wasu hare-haren a gabashi da kuma arewacin birnin. Wannan ya yi sanadiyar korar mutane fiye da 36,000 daga muhallinsu.
Resulting in more than 36,000 people displaced.
Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta yi kiyasin cewa mutane akalla miliyan 25 ne rikicin ya shafa.
To a gaishe da Badamasi Abdulkadir Muktar. To daga batun yaƙin basasa a Sudan za mu je Najeriya, inda wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba suka kutsa kai cikin fadar basarake a jihar Taraba da ke arewacin Najeriya kuma suka kashe shi. Marigayi mai suna Alhaji Abdulmutallib Nuhu Jankada na biyu. Basarake ne mai daraja ta uku wanda ke riƙe da sarautar sarkin sansanin Gassol a yankin karamar hukumar Gassol. Muhammad Bashir Nuhu ƙani ne a wajen marigayi sarkin. Ya ƙarin bayani a hirarsa da Buhari Muhammad Fage akan yadda wannan al'amari ya auku a ranar Alhamis da daddare. Sai da ya fara ne da bayani kan halin da ake ciki a masarautar a halin yanzu.
A masarauta ana cikin jimami, matukan jimami, kusan zan ce maka ba ma masarautar kasa kadai ba, kusan eriyan yankin kasan Sansani da kasan Gasol gaba ɗaya ana cikin jimami saboda rashin wannan sarki din Azumullah Nuhu.
Kamar menene ya faru har ya kai ga mutuwarsa?
Ka san shanin sarauta. Biya yana nan a gida, sai ya ce bari ya dan fita, zafi ya yi yawa, akwai dan gidansa inda yake dan yin hira. Sai ya ɗauki moto ya tafi wurin ya je hira, ya je ya zauna shi kaɗai ne, abokanansa ba su zo ma tukun, domin sau da yawa dama yakan zuwa kafin abokanansa su zo su same sa. So ya zo ya zauna a wurin, kusan zan ce maka abin ya faru 9:40 ne da. Ya zauna gida yana ya zauna bai daɗe ba kawai sai ga wasu mutane guda uku sun zo a mashin. Suna zuwa suna shigan gidan kawai shi kenan sai suka harbe shi. Ta sai suka hau mashin sai suka gudu, sai ya faɗi a wurin. Ya zo kuma da adadi kwana sai ya kare.
Suwa ake zargi?
To wannan Allah shi ya barwa kansa sani. Don mu kan yanzu mun barwa Allah komi, shi ya bi mana kadi. Muna dai taya ɗan uwanmu jaje, muna masa addu'an Allah Ubangiji ya sa ya huta, dama dukkan mai rai mamaci ne, ko kuma yana jiran lokacin sa ne.
Yanzu wanne hali iyalansa suke ciki?
To gaskiya iyalansa suna cikin wani mawuyacin hali, domin ya rasu nan ya bar mata uku, ɗaya guda ɗaya, kuma ba ma iyalan kaɗai ba, kusan duk garin, duk kasan Sansani ana cikin jimami.
Me hukumomi suka ce kamar na tsaro, misali 'yan sanda?
Eh to abin da yake faruwa shine muna da labarin gwamna ya tura, zai tura DSS su je su yi bincike, ya tura ciyaman na karamar hukuma na Gasol, wadda kusan da shi ma aka yi zana'ida, da kuma mai martaba sarkin mutum biyu, Justice Sani Katalla, duka sun ziyarce wannan zana'ida din.
Muhammad Bashir Nuhu kenan, kani ga marigayi Alhaji Abdulmutallib Nuhu Jankada na biyu, sarkin sansanin Gasol a yankin karamar hukumar Gasol ta jihar Taraba.
Kuma daga batun kashe basarake a jihar Taraba sai matsalar tsaro a jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya. Wani rikici da ya auku tsakanin 'yan bindiga da 'yan banga a garin Gada na jihar Sokoto ya yi sanadin mutuwar akalla mutane shida, ciki har da wasu kwamandojin 'yan banga biyu. Wannan lamari ya auku ne yayin da matsalar hare-haren 'yan bindiga ke ci gaba da addabar jama'ar yankin na Gada. Kamar yadda za a ji a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Wani mutumin yankin na Gada ya ce tashin tashinar ta taso ne sakamakon kisan gillar da ake zargin 'yan bindiga sun yi wa wasu shugabannin 'yan banga.
Shekaran jiya waɗannan 'yan bindiga sun ka farmaki wani kumanda na 'yan banga, sun haka kashe shi lahira. Sannan a jiya Juma'a suka je can kuma ga hanya kuma suka haɗu da wani kumanda shi ma na wani gari da shi da ƙane ne. Shi ma suka farmake shi, sun haka kashe shi, sun ka sassare ƙane ne.
Duk da yake dai kura ta ɗan lafa, mutumin yankin na Gada ya ce sun daɗe suna fama da irin wannan matsala ta hararen 'yan bindiga.
Tsawon shekara 3 duk an ga ce maka an yi magariba, wasu suna gidan gari daga su daga masu sanduna sai masu adda, suna dai suna kawai suna saukan garin su. Wasu garuruwan ma da magariba ta yi wasu ba su samun mayin sallar isha'i cikin garin ma, sai dai su yi daji. Ba su dawowa gari sai sallar subahin sannan su komo cikin gari. In ka ga an bar mutum cikin gari, to tsohuwa na dai wanda lalle lalle sun san da wannan bai iya gudu a ce a yi da shi cikin wannan daji inda suka koya mutum. Amma duk wani mai jan ƙarfi dai, mace ko namiji ko yaro, za su gudu su koma can gina gari daji su samu wani wuri su laɓa su kwanta, sai kuma sallar asuba sannan su dawo gari. To wasu wuraren ma in ma ya zama ta ko ya yi nisa da gari, wasu gonaki ma ba a samun mayin noman su saboda jin tsoron su ko ba su ɗauki mutum ba, suna iya samun mutum daji kawai su sa sanduna su buge shi. Da arin da kan suka yi mana tsawon shekarar na 3 har zakkuwa yanzu sun je kore mana dabbobi, ba shanu ba raƙuma ba tumaki, a da kai haka kaji ma na cikin gida ma suna ganin za ba su bari kana suka sauke da su.
Al'amarin kuma ya yi kamari matuƙa, in ji mutumin wannan yanki na Gada.
Wallahi wannan matsalar gaskiya ta rage ta wuce sanin mu, sai dai kan roƙon Allah. Tun faruwar wannan matsalar har zakkuwa yanzu sun kashe mutane da yawa ba a san adadi ba, sun ɗauki mutane da dama ba a san adadi ba, balle su dukiyoyi. Sannan kuma idan suka ɗauki mutum suka tai da shi, wallahi wani sai an bi gari gari garuruwar dama, wani ana iya kwashe wata guda ana zaman neman taimako ga mutane, samu abin da an haɗa an ka ba su. Kuma har waye wajiya in sun zo ga gida sun ka isko mata da sun gama cin kai musu, za su ɗauki wannan su ce su je da daji su aji nan suna yin harkar banza da ita. Ko su zo su isko mace ta haihu ko suna ba a yi ba, wallahi sai da ta bar jariri nan. Wallahi mu dai sun bar mu cikin halin ƙaƙaran kai. Sanadiyar haka nan ma wani gaba ɗaya dai ya kyace ma ya bar gida ya saya wani waje. Wani kana an samu ne da mata biyu yana da iyalai sun kai 8 ko 10, babu abinci ya babu shi babu shi gobe.
Yayin da muka tuntuɓi ASP Ahmad Rufa'i, kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Sokoto, ya tabbatar da labarin aukuwar kisan gillar da ake zargin an yi a garin na Gada.
To lallai akwai wata kasuwa nan cikin garin Gada wanda wasu mutane ke tunanin bindiga ne, wasu kuma suna cewa 'yan sa kai ne, sun zo cikin kasuwar Gada kuma sun kama wasu mutane wanda sun kai wurin mutum 6, inda daga baya kuma sai gashi an zo an ga gawawakin su ta wuraren gefen kasuwa. To da jiya haka mutane suka garzaya suka gaya ma 'yan sanda, Allah ya sa 'yan sanda suka je da suka je dai Allah ya sa mutane an same su mace.
To su ake zargi da kisan su?
Eh to bincike dai ya fara, kuma ya Allah yarda ba da jama'a ba za a yi rahoton wannan binciken insha Allah.
Jami'in 'yan sandan ya ƙara da cewa ana dai ta yin ƙoƙari ta hanyoyi daban-daban don ganin an shawo kan matsalar ta hare-haren 'yan bindiga a duk wuraren da ake fama da ita a jihar Sokoton. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To a cikin labaran kun ji yadda sabon rikici ya kunno kai tsakanin sojin gwamnatin Myanmar da kuma 'yan tawaye. To yanzu kuma ga Habiba Adamu ɗauke da filin Lafiya Zinariya.
Assalamu alaikum masu sauraro. Haiba da muke muku barka da sake saduwa a cikin wani shirin na Lafiya Zinariya wanda ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC. Shirin na yau zai tattauna ne kan batun cutar shawara tsakanin jarirai.
Ta Birtaniya NHS ta ce cutar shawara, wadda ake kira jaundice da turancin Ingilishi, cuta ce da aka saba gani a jikin jarirai. Ta ce an yi kiyasin cewa jarirai shida cikin kowane 10 na samun cutar, ciki har da waɗanda aka haife su ba su kai lokacin haihuwar ba, inda cikinsu ne ake samun jarirai 8 cikin 10 da ke fama da wannan matsala. Hukumar ta ƙara da cewa sabbin haihuwa sun kasance suna da jajayen ƙwayoyin halittar jini masu yawa a jikinsu. Kuma waɗannan ƙwayoyin halittar da ke cikin jini suna farfashewa, kuma jikin jariri na saurin samar da wasu sabbi. Hukumar ta ƙara da cewa farfashewar da jajayen ƙwayoyin halittar jinin ke yi ne ke samar da wani sinadari da ake kira bilirubin, wanda shine ke sauya launin fata da wasu sassan jikin jariri. Hakan a cewar ta yana faruwa ne saboda a lokacin da aka haifi jariri, halittar hantarsa bata kammala ginuwa ba, don haka ba ta iya tace wannan sinadari daga cikin jini. Amma idan jariri ya kai mako 2 da haihuwa, a lokacin ne hantarsa ke iya fara aiki sosai wajen cire wannan sinadari, in ji hukumar. Sai dai akan samu wasu lokutan da shawarar kan zamanto wata alama ce ta wani ciwo, musamman ma idan cutar ta samu jariri a cikin sa'o'i 24 bayan haihuwa. Sannan akwai haɗarin cewa idan wannan sinadari ya shiga ƙwaƙwalwar jariri, to zai iya ɓata ƙwaƙwalwar. Sai dai hukumar ta ce wannan matsala ba kasafai ake samun ta ba a Birtaniya, saboda ana samun ƙasar jariri ɗaya ne a cikin 100,000, kuma kwata-kwata jarirai bakwai aka kwantar waɗanda cutar shawarar ta shafi ƙwaƙwalwarsu a tsakanin shekarar 2015 zuwa 2016 a ƙasar. To kan wannan cuta ta shawara ce abokiyar aiki na Mudiriyar Tijjani Kalarawi da tattauna ta wayar tarho da Dr. Zubaida Faruk, wata likitan yara da ke aiki da cibiyar nazari kan cututtuka masu yaɗuwa da Jami'ar Bayero da ke jihar Kano a arewacin Najeriya. Maduriya ta fara ne da neman ƙarin bayani kan cutar, sai likita ta ce.
A likitance babu wani abun shawara, amma muka sani shine idan idon jariri ya yi kore ko ya yi ruwan rawaya, to shine abin da bature ke cewa jaundice. To ina ga watakila shine za mu iya ɗauka a shawara, amma dai na san a Hausance komai ma shawara ake ce maka, ko jiki yana ciwo mutum baya jin daɗi sai a ce shawara ce.
Shin shi jaundice ɗin me kenan hakan yake nufi?
To shi jaundice yana nufin cewa akwai wani sinadari da ake cewa bilirubin ya yi yawa a jikin ɗan adam ko a jikin jariri. To ma'anarsa kenan shine sai ya sa kalar fata ya cire ya rine ta ta koma ruwan rawaya ko kore.
Shin da likita menene alamomin ita wannan cuta?
Alamunta shine a ga idon yaro ya yi kore ko jikin yaro ya yi yalo. Takan fara fitowa ne daga fuska, daga ƙwayar ido, a ga ta yi ruwan ɗorawa ko ruwan ƙwai ko yalo. To kuma sai a hankali sai duka fuskar ta cire ta zama ruwan ƙwai ko ruwan ɗorawa. Sannan sai kuma ƙirji, sai kuma in ya daɗa ciza sai kiga har zuwa cinya da ƙafa duk jikin yaro zai cire ya rine ya koma ruwan ƙwai ko ruwan ɗorawa ko rawaya.
Wani lokaci za ki ga ana haihuwar jarirai da wannan cuta, shin me ke janyo hakan?
To akwai abubuwa da yawa da sukan janyo, amma abin da ya fi janyo shi shine kamar idan aka samu bambancin yanayin jini, abin da ake ce blood group tsakanin uwa da yaro. So a kowane ɗan adam akwai irin yanayin jinin da Allah ya masa, halittar jini, wanda shine sai ake rarraba kala-kala launin-launin jini zuwa group, a ce ko A ne ko B ne ko O, positive ko negative, wanda shi wa'annan su ake amfani da shi in za a gwada a yi wa mutum ƙarin jini. To idan ya kasance lau'in blood group ɗin uwa ya bambanta da na jariri, to wannan yana iya haddasa yaro ya samu jaundice. Bambancin ya kasu kashi biyu: akwai bambanci idan uwa O ce, yaro ya kasance ko A ko B, ko kuma idan uwa negative ce yaro kuma ya kasance positive ne, to duka wa'annan suna iya haddasa yaro a haife shi da jaundice. Sannan kuma akwai wani shi ma yanayi na halitta da ake cewa G6PD. To shi wannan halittar dukkan ɗan adam yana da ita, sai dai kuma wani lokacin sai Allah cikin hikimarsa sai ya kasance wasu ba su da shi.
Abin da ake cewa da deficient, suna da G6PD deficiency. To yaran da aka haife su suna da halittar su ba su da wannan G6PD enzyme din, to su ma nan da nan sukan samu cirewar jiki. Eh, wannan haka yana faruwa ne idan aka yi musu amfani da wasu abubuwa, misali lalle, in aka yi jariri ƙunshi, in yana da G6PD deficiency zai iya zama yellow, ko kuma aka yi masa amfani da mantaleta ko man zafi, ko kuma aka yi amfani da kamfo, wannan kafur da ake na maganin kyankyasai a wuri. Shi ma wannan idan jariri yana da G6PD deficiency shi ma zai iya samun canjin kalar fata ko ido ya zama yellow. Sannan bayan haka ma jaririn da aka haife shi bakwaini yana da saurin samun shi wannan jaundice na ko shawarar jariri. Bayan haka zazzaɓi, abin da ake cewa infection da ƙwayar cuta, neonatal sepsis. To wa'annan suna ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi haddasa a canjin kalar ido ko fata na jariri yana ya koma rawaya ko yellow.
Shin likita, menene alaƙa tsakanin irin magungunan da kuke bawa mace mai juna biyu idan ta zo lokacin awo, kamar misali su folic acid? Sai ki ji an ce wai idan uwa bata sha irin waɗannan magungunan ba suna janyowa ta haifi yaro da irin wannan cuta ta shawara.
A wannan ba gaskiya ba ne. Shan magani amfaninsa daban. A hasali ma akwai magungunan da uwa bai kamata ta sha ba idan ɗan da ta haifa yana da G6PD deficiency. Shi wannan kamar misali akwai magunguna wanda ake cewa sulfonamide, to su wannan sukan iya haddasa yaro ya samu jaundice. To idan likita ya san cewa ko uwa ta san cewa jaririn nata yana ɗauke da shi ko kuma ta taɓa haihuwar yaro mai G6PD deficiency, to ta gaya wa likita akwai magunguna ma da ba za a rubuta mata ta yi amfani da su ba.
Shin yaya girman matsalar take ne a ƙasashe masu tasowa, kamar misali a ce nan Najeriya?
To wannan matsala ce babba saboda kashi 18 daga cikin 100 na yaran da ake zuwa asibiti a kwantar da su, to sanadiyar jaundice ne ake kwantar da su.
Na'am.
Kuma wannan jaundice ɗin matsala ce babba saboda yana haddasa rasuwar jarirai. Kuma bayan haka waɗanda ma Allah ya sa suka samu kuɓuta daga shi, yana iya haddasa musu larura, yana iya shafar jinsu, kunnen su zamanto ba sa ji, yana iya kuma shafar maganarsu da tafiyarsu, ya zamanto suna tafiya da magana da matsala ba daidai ba, suna rawar jiki. Sukan kasance ma hazaƙarsu ko abin da ake cewa intelligent ɗinsu daidai yake, misali za su iya koyan karatu idan malamin ya san yadda zai koya musu, za su wasu ma za ki ga masu ƙoƙari ne sosai, amma za su dinga tafiya jiki na rawa, tafiyar su ta zamanto tafiya ce ba ta daidai ba, tana kasa, ko suna magana ya zamanto irin a hankali haka kuma ba ta fita daidai.
Haka.
To ko kuma ya zamanto gashi dai suna da hazaƙa to amma ba sa ji, to in kuma da kurumta kin ga ma mutum ba zai magana ba, balantana ya koyi karatu.
Na'am. Akwai waɗansu matakai ne da ya kamata uwa ta ɗauka a lokacin da take da ciki domin ta kaucewa haihuwar jariri da wannan cuta?
Akwai matakin da ya kamata a ɗauka. Na farko dai shine kowace uwa ya kamata a ce ta san da wannan larurar, saboda shi abu ne wanda yake zuwa babu wani alamu, sai dai kawai a waye gari a ga yaro ido ya canja. To saboda haka abin yi shine duk jaririn da aka haifa ya kamata uwa daga ran da aka haife shi har zuwa wata ɗaya bayan haihuwa tana fita da safe ta duba kalar idonsa a cikin haske. Duba kalar za ta yi, da ta ga ya canja, ya yi ruwan ɗorawa ko ruwan rawaya ko tsanwa, to ya zama dole ta tafi asibiti a gwada jinin yaro.
Na'am.
Gwajin jini shine abu na biyu da za a yi na maganin wannan. Na farko shine ta duba idon yaro kullum, ta duba da ta gani kuma a tafi asibiti a gwada jinin yaro a gani wannan shawara ta kama ta ciza sosai ko kuma babu ita ma.
Ashe batun da ake waya ɗauki yaro a kai shi ya sha hantsi duk ashe abubuwa ne da ba a likitance ba kenan.
Eh, gaskiya ba a likitance ba ne, saboda ita hasken rana tana ɗauke da haske mai cutarwa kuma tana ɗauke da haske mai amfani.
To a lokacin da aka je aka shanya yaro a cikin hasken nan, to wannan haske mai cutarwa zai iya cutar da shi. Saboda haka ba a so a sa shi a hasken rana haka directly. A kai shi asibiti, in ta kama akwai fitila ta musamman da ake yi na maganin wannan shawara.
Shin likita, idan uwa ta haifi jariri da irin wannan cutar, waɗanne hanyoyi ake bi a likitance domin yin magani?
To hanya na farko dai shi ne a gwada jinin yaro a tabbatar. To ya danganta da tsananinta a cikin jini. Na ɗaya, ana sawa a cikin fitila da ake cewa phototherapy. Ita wannan fitila ce ta musamman.
Irin wacce muke ganin ana tuɓe ma yaran kaya a jikinsu ko?
Haka. Za a cire kayan yaro a sa shi a ƙarƙashin wannan fitilar. Ita kuma fitilar ta musamman ce, da yawanta da irinta da ƙarfinta duka an riga an saita su daidai da yadda za ta yi maganin ita wannan. Na biyu kuma, idan ta yi tsanani sosai, to ana yin juyen jini. Sai a asibiti a sa a zuƙe jinin yaro.
Baki ɗaya?
Cire mai gurɓata gaba ɗaya, a cire wannan gurɓataccen mai jaundice ɗin mai bilirubin, sai a musanya masa da wani da ba shi da baya ɗauke da wannan sinadarin na bilirubin, abin da ake cewa exchange blood transfusion.
Likita, ta wace hanya ake yin wannan kenan?
Kamar ƙaramin aiki ne wanda likitan yara suke yi, wanda za a saka wata roba ta musamman a cikin jijiyar yaro da ta haɗu da cibi, wanda zai sa a samu kai ga manya-manyan hanyoyin jijiyoyin jini masu ɗauke da jini mai yawa daga zuciya. To ta nan haka sai a dinga zuƙe jinin yaron, ana zuba kuma mai kyau, ana zuƙe gurɓataccen, wani yana shiga wani yana fita, haka har sai an juye jinin yaron. Wani ana yin juyen sau ɗaya, wani sau biyu, wani ma idan ya yi tsanani kan haka ana iya yi a sake maimaitawa.
Likita, ana iya gadon wannan cutar kuwa?
To wani abubuwan kamar shi wannan G6PD ɗin da deficiency ɗin, za a iya cewa yakan bi jini, misali yakan bi gadon gida. To shi ma kuma blood group idan na uwa da na yaro bai zo daidai ba, shi ma yana iya zamantowa gado. Misali idan miji blood group ɗinsa A ne ko B kuma matarsa O ce, to kin yana iya haihuwa, suna iya haihuwa yara masu A ko B. To za a iya cewa kamar haka ɗin zai iya bibiyar gida, kamar gadon kenan.
To madalla, kuma da haka ne muka kawo ƙarshen shirin Lafiya Zinariya na yau, amma za ku iya sake sauraron shirin ta shafinmu na intanet wato bbchausa.com. A madadin Badriyya Tijjani Kalarawi, ni Habiba Adamu ke cewa sai mun haɗu a mako mai zuwa da yardan mai duka.
To a gaishe da Habiba Adamu da filinmu na Lafiya Zinariya. Kuma da haka shirin na wannan lokaci ya kammala. A madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da Lawan Nuhu Suleiman nake cewa mu huta lafiya.